Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake kasancewa tare a cikin wannan takaitaccen shiri na sharhin siyasar mako. Shiri ne da bisa al'ada wadda ke yin duba a taƙaice tare da yin sharhi ga muhimman labarai da suka fi ɗaukar hankali a kowane mako da muke ban kwana da shi. Sunana dai Ibrahim Ishaq ɗan Uwarno, kuma ni ne zan gabatar da shirin, da fatan za a biyo ni domin jin sharhin da muka tanadar muku a wannan mako. To masha Allahu, a wannan mako kamar yadda aka sani, babban labarin da ya fi ɗaukar hankali shine batun takaddamar nan dai da ake yi a batun dokar haraji ta ƙasa, wadda shugaba Bola Ahmed Tinubu ke son a yi wa garan bawul domin shigo da wasu sabbin tsare-tsare ko kuma dai sabunta tsari na karɓa da tattara kuɗaɗen haraji da kuma ma sarrafa waɗannan kuɗaɗe zuwa kan ribar da kowace jiha za ta riƙa samu ko kuma kowane yanki zai riƙa samu a dalilin waɗannan kuɗaɗe da ake tarawa. Kamar yadda fadar shugaban ƙasa ta faɗi, da kyakkyawar manufa za ta yi wannan gyara, saɓanin yadda waɗansu ke yin hasashen cewa a'a, shiri ne kurum na jefa arewacin Najeriya cikin ƙangin talauci da ƙara janyo musu tsadar rayuwa da sauran matsaloli waɗanda suke faruwa a yau da kullum, waɗanda suke ta'azzara rayuwar jama'ar yankin. Batutuwa guda biyu su ne suka ɗaukar hankali a ita wannan doka ta Tinubu kamar yadda kuka sani. Batun wannan kalmar derivation ɗin ta Turanci, wato wai tsarin rabon arzikin da ake tattarawa ta fuskar karɓar haraji a ƙasar nan a tsakanin jihohin Najeriya. Wadda idan ba ku manta ba, batun derivation ɗin shine ya fi yamutsa hazo, kuma shine wanda ya janyo har gwamnoni na jihohin Najeriya suka haɗu suka yi taro tare da gaya wa gwamnatin tarayya gaskiya cewar a fa jingine wannan magana ta gyaran da ake so a yi akan dokokin haraji, domin sun gano cewar ba abu ne da zai haifar da alkhairi ba. Wadda ƙalubalen ko takaddamar ya biyo bayan tunani ko zargi da suke cewar kudancin Najeriya su ne fa za su fi amfana da wannan gyaran doka idan ma an yi, sakamakon jihar Legas ƙashin bayan ma duk kuɗaɗen da za a fi tattarawa sama da rabi ita ce za ta fi amfana ko kuma tafi cin gajiyarsu. To amma idan ba a manta ba, gwamnati ta musanta waɗannan al'amura, tana faɗin cewar mutane sun yi wa lamarin gurguwar fahimta ne ba tare da sun tsaya sun karanta zahirin abubuwan da suke ƙunshi a kundin waɗannan dokoki guda huɗu da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu yake son a gyara ba. To amma wani abin dubawa guda ɗaya shine, ko da a kunshin gwamnati da sauran masu kare ta akan wannan al'amari, babu wani guda ɗaya da ya fito ya ƙaryata ƙullalliyar da aka tara a cikin batun wannan haraji. Domin dai masana tattalin arziki sun yi hasashe a gaɓoɓi mabambanta, suna fitar da bayanin cewa tabbas duk ƙasar da ta raja a wajen ƙare-ƙaren haraji ga al'umma, to fa ta ɗauko hanyar da za ta ƙara yawan inflation. Kalmar inflation shine hauhawar farashin kayayyaki da tsadar rayuwa, wadda kuma a dai masu kare gwamnati da mukarrabanta akan wannan matsala kenan, babu wanda ya fito ya ƙalubalanci wannan magana ta cewar lallai idan aka ƙara ƙaran harajin za a faɗa cikin wannan yanayi. Ba akan wannan ake yin takaddamar ba. A'a, takaddamar da suke karewa shine ana maganar arewa ko kudancin Najeriya ne zai fi arewa amfana. Suke cewa ba haka ba ne, idan an karanta dokar da kyau za a ga saɓanin abin da mutane suke yama ɗiɗi da shi ne, wadda kuma da yawa dai daman daga cikin masu wannan ƙalubale 'yan arewacin Najeriya ne. Dalilin kenan da ya sa watakila shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi umarni ga ma'aikatar shari'a da ɓangaren majalisar dokoki ta ƙasa su zauna a tattauna, a cire duk wasu ɓangarori da suke da matsala ko kuma waɗanda al'umma suke ƙalubalanta kafin a je a ci gaba da yin batun wannan gyara ko kuma yin kwaskwarima kamar yadda fadar shugaban ƙasa ta buƙata. To amma fa ƙurar ba lafawa ta yi ba, duk da shugaban ƙasa ya bayar da wannan umarni, sai da aka jiyo shi dai Sanata Barau Jibrin Maliya, wanda shine mataimakin shugaban majalisar dattijai, a wani zama da ya ƙara jagoranta ya bayyana cewa majalisa ta jingine wannan magana. An umarci wani kwamiti na musamman da aka kafa ƙarƙashin mataimakin shugaban marasa rinjaye ya je ya zauna su tattauna domin gano inda ake da matsaloli da kuma kurakurai ko wasu gyararraki da za a yi. In ya kawo rahotonsa gaban kwamiti, alabar shi sai a je gabacin jin ra'ayin al'umma. To amma dai bayan wannan gaba ma sai aka jiyo shugaban majalisar dattijai, wato Sanata Godswill Akpabio, yana bayyana cewa babu fa wanda zai yi musu barazana ko kuma ya tsoratar da su. Wannan doka.
ba an janye ta ba ne ko kuma an daina aiki a kanta. In har kuka gama wannan dokar an haƙura da ita, sai dai in shugaban ƙasa ne da kansa ya ce ya ajiye ta. Amma su sai sun yi aikin su na ci gaba da yin duba ga wannan doka da tabbatar da sun amincewa fadar shugaban ƙasa. Abin bai zo da mamaki ba ga waɗansu daga cikin al'umma, domin suna ganin cewa dama ai an riga an saba, duk dukan da za a yi wa jaki wai taban na jiya ne. Wanda wannan dalili ya sa wasu daga cikin 'yan arewa suke ci gaba da tada jijiyar wuya, suna ƙaraji, suna faɗin cewa sun gano mutanen kudu akan fa buƙatar su ba sa jin kunyar kowa kuma ba sa jin tsoron kowa har sai sun ga sun kai gaci. To amma me yasa ne ake zargin cewa wannan akwai wata ƙullalliyar manufa a ciki? DAWN, Development Agenda for Western Nigeria. Akwai magana ta ajandar yankin ƙasashen Yarbawa, wadda su ba su da buri da ya wuce bunƙasa yankinsu ta fuskar tattalin arziki da sama wa yankinsu madogara tartibiya, wadda ko da goban goban bayan bayan su ne sun san sun gama yi wa yankinsu rana. Sai aka ce wannan ma ɗaya ne daga cikin muradan cika waccar ajanda ta Yarbawa da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kawo, tunda a yanzu sun samu dama nasu ne ke yin mulki. Koma dai me ke ciki akwai, kamar yadda muka gaya muku, muhawara bata tsaya ba. Har yanzu ana ci gaba da mayar da martani ko kuma yin musayar yawo tsakanin ɓangarorin da ba sa ga maciji da juna a wannan abu, ma'ana masu goyon bayan gwamnati da waɗanda ba sa goyon bayanta akan batun sabunta dokokin haraji. Akwai wata majiya ma da take bayyana cewa kamfanonin fa da aka ce za a yi aiki da su akan batun wannan haraji idan an yi wannan gyara kamar yadda fadar shugaban ƙasa ta nema, to kamfanoni mafiya yawan su ƙarƙashin iko suke na shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Akwai ma babban kamfani da ake zargin na shi shugaba Tinubu ne, Alphabeta, da aka haƙƙaƙa cewa kusan wannan aiki gaba ɗaya kacokan shi ne zai zo ya yi aikin. Idan an bayar da haraji, aƙalla zai ɗauki kaso 60 cikin 100 ne, kuma a miƙa wa gwamnati kaso 40 cikin 100. Sai ake ganin cewar baya ga biyan buƙatun yankin Yarbawa, hallau buƙata ce kuma ta shi shugaba Bola Ahmed Tinubu, kamar dai yadda aka zarge shi akan batun harkar man fetur, matatar Malta da aka ce kamfanin Oando yana da ruwa da tsaki ko kuma wuƙa da nama ta fuskar gudanar da wannan kamfani. Ta ɓangare guda, bayan kan mage ya waye, al'ummar arewa sun farga tare da tada jijiyar wuya akan wannan lamari, sai kuma ake ƙara kallon gwamnoni su ma ana yi musu hukunci daidai da matsayinsu. Duk da cewa sun fito sun ƙalubalanci wannan, da yawa sai ake ganin ina ma a ce gwamnonin nan haka suka fito suka ƙalubalanci fadar shugaban ƙasa a lokacin da ake maganar janye tallafin man fetur, da ba a tsinci kai a wannan yanayi ba. To amma me isa ba su ƙalubalanci batun janye tallafin man fetur ba? Majiya mai kyau mai tushe ta tabbatar da cewa saboda suna da riba akan duk kuɗaɗen da za a tara idan an cire wannan tallafi. Shi yasa baki alaikum suka goyi bayan a cire tallafi don a ci gaba da an tayo musu kuɗaɗe su kuma don su samu damar da za su yi wa al'ummar su hidima da su. Amma akwai zargi ta bayan fage mai ƙarfi da yake haska cewa gwamnoni da yawa su ma dai babba da jaka ake yi da waɗannan kuɗaɗe da ake an tayo wa jihohin, domin babu komai a ƙasa. Hasali ma har yanzu akwai rahotannin da suka ce akwai jihohin da ana ci gaba da biyan su bashi na albashin ma'aikata da kuma 'yan fansho. Kenan kwalliya in haka ne bata biya kuɗin sabulu ba. Da an sani ma da an bar tallafi a yadda yake, ko ba komai ɗan Najeriya zai je kan famfo ya sayi man cikin sauƙi, abinda da yawa daga cikin 'yan Najeriya suke faɗa kenan. Ta wani ɓangaren ma akan batun dai dokar haraji, akwai waɗanda suke ganin cewa gwamnonin nan inda za su zo su tsaya tsayin daka su kalli yankunansu da arzikin da Allah ya huwace wa yankunansu, batun ma su zo su riƙa tada jijiyar wuya suna ƙaraji akan batun dokar haraji ta Tinubu bata taso ba, domin suna da kafofin arziki masu yawan gaske da za su iya ciyar da yankunansu gaba kuma su samu kuɗaɗen shiga, musamman a jihohin da ake da motsi na harkokin kasuwanci irin na makwabtan ƙasashe, makwabtan jihohi, wasu ma har ƙasashen duniya ake fitar da kayayyaki daga jihohinsu, musamman irin jihar Kano. To amma dai koma me ke ciki akwai batun dokar haraji ta Tinubu tana nan ana ci gaba da yin nazari, wadda a yanzu haka kwamitin da majalisar dattijai ta kafa yana nan yana bibiyar aiki. Sannan a gefe guda akwai zama na tattaunawa tsakanin ɓangaren shari'a da ɓangaren wannan majalisa domin su fito da inda ake da matsaloli a cikin wannan gyararraki. Albarshi idan an warware matsalar sai a zo a ci gaba daga inda aka tsaya. Fatan da al'ummar Najeriya da dama ke yi shine Allah ya kiyashe su taɓewa akan wannan al'amari, Allah ya sa Kada wannan al'amari ya zama sila na ƙara jefa su cikin bala'i da tsadar rayuwa, kamar yadda masana suke ta yin hasashe. Masu kallo da sauraro na, duka duka iya abin da ya sauwaka kenan cikin sharhin siyasar mako na wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku, sunana Ibrahim Ishaq ɗan Uwarno nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.